Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mummunan yaƙi ya sake ɓarkewa tsakanin Isra'ilawa da Falasɗinawa, wanda dama can akwai ta a ƙasa tsakanin ƙasashen. Wannan yaƙin ba irin wanda kuka saba gani a baya ba ne, ba irin yaƙin Ukraine da Rasha ba ne, ba irin yaƙin Sudan ba ne. Yaƙi ne da aka yi ittifaƙin ba a taɓa mummunan yaƙi irin shi ba tun shekaru 50 baya da suka wuce. Kuma masana na hasashe da ganin ci gaban yaƙin zai iya zama yaƙin duniya na uku. Abin da ya haddasa yaƙin kuwa shine ƙungiyar mayaƙan Hamas ko Hami da ke ƙarƙashin Falasɗin sun haura iyakar Isra'ila da sunan 'yanci suka kashe mutum 300 zuwa 400, wasu jaridun ma sun ƙidanya shi da sama da haka. Nan fa Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ba da umarnin mai da mummunan martanin ruwan makamai masu linzami a babban birnin Gazan Falasɗin. Birnin Gaza shine babban birnin Falasɗinawa kuma tushensu a doron ƙasa. Lamarin da ya sa aka yi asarar dubban rayuka da gurgujewar birnin. Tuni manyan ƙasashen duniya suka shiga lamarin, inda wasu ke ganin duk abin da aka yi wa Falasɗinawa su suka ja domin su suka fara kai hari, inda wasu ke ganin matakin da Isra'ila ta ɗauka akan Falasɗinawa ya yi tsaurin da ba za su bari hakan ta faru ba. A matakin ramuwa da nuna ƙarfin damtse, ƙungiyar Hamas da taimakon mayaƙan Hezbollah sun sake jefa makamai masu linzami sama da 400 a manyan biranen Isra'ila. Haka zalika Falasɗinawan sun yi garkuwa da sojojin Isra'ila 50 zuwa sama. A halin yanzu zanga-zangar nuna goyon baya wa Falasɗinawa na ci gaba da gudana musamman a ƙasashen Larabawa da Musulmai. Firayim Ministan Isra'ila ya bayyana cewa duk wani goyon baya da za su samu zai tabbatar da ya shafe Falasɗinawa daga tarihin duniya. Kuma ya umarci a kwashe Isra'ilawan da ke iyaka da Falasɗinu domin za su shirya gagarumin martanin da ba a taɓa irin shi a tarihin duniya ba. Ya kuma umarci bataliyoyin sojojinsa 80,000 da su yi shirin ko ta kwana domin afkawa kan mai uwa da wabi. Abin da ya sa wannan labarin zai iya shafar ku shine ƙasar Falasɗin ƙasa ce ta Musulunci kuma ta Larabawa. Ta iya yiwuwa kana da wani ɗan uwa da ya ziyarci can. A wannan gaɓar nake roƙon da duk wanda ya zo kan wannan bidiyo ya daure ya mana liking, ya comment, sannan ya saving, sannan ya sharing domin bidiyon ya babbazu, ko da za a samu wanda ɗan uwansa yake can ya kira ya tuntuɓa halin da suke ciki ko ma ya dawo da shi kusa da shi. Hakan aikin alheri ne. Allah ya tsare mu daga fitintunin ƙarshen zamani. Mai comment da amin.